Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan sarki ne, kashi na 14. Wayarsa da ke ringing ya jawo a fusace ba tare da ya duba mai kiran ba, ya kashe tare da cilla ta can saman gado, ya ci gaba da kallon da yake. Baya tunanin ko za ya shekara yana wannan kallon zai gundure sa. Bai taɓa ganin muhimmancin CCTV kyamara da ke rikodin komai ba kamar yau. Kiran sallah da aka yi an karar da shi daga zurmawa a kallon da yake yi, kamar baya so ya tashi a gaggauce ya nufi toilet. Yau baya jin zai iya sallah a masallaci, tabbas a ɗaki zai yi. A yanda yake ganin idan ya fita kamar ba zai dawo ba. Yana gama sallah ya dawo ya zauna, jikinsa har rawa yake. Inna lillahi. She saw me naked? Ya dafe goshinsa, oh Allah, wannan yarinya ta ga girma na, ta san ko ni waye. Duk ɗaure fuska da nake ina hargowa, she knows who I am. Why Sultan, me yasa kake fitowa naked? Don't you have manner? Ba ga yanda Daddy kullum yake ɗaura ma towel ba kafin ka fito? Gashi ka sa ƙanƙanuwar yarinya ta sanin girman ka. Tagumi yana ci gaba da kallon, bai tashi daga gurin ba sai da ya gama kallo duka kaf. Jikinsa ya sanyi sosai. Tausayin kansa da na yarinyar sun shige sa. Me yasa yake haka? Me yasa ya mata haka? Tabbas bai ga laifin yarinyar ba dan ta nace masa a yanzu ba. Shekarunta ba za su bata komai na game da rashin lafiyarsa ko akasin haka ba. Tana masa kallo ɗaya ne na friend, abokin wasarta. Ya tashi da sauri ya fita ɗakin Aiman ya nufa. Kallo ɗaya masa ya ɗauke kansa daga gare sa. I'm so sorry, Daddy, for everything. Ya je ya kwanta a bayansa yana faɗin, ina son na san wace ce ita, asalinta and everything about her. I promise ba zan ƙara abin da na yi a baya ba. Ita da Yasmin will still remain my friends. Aiman ya jawo sa ya zaunar da shi gabansa yana kallon sa kafin ya ce, Hidaya sunanta kamar yadda ka sani. She is 10 years kamar Yasmin. Na fara sanin ta sanda suka zo da mahaifinta lokacin ba ta gani. Namira ya bashi labarin komai game da ita, sai dai bai gaya masa fyaɗen da aka yi mata ba, ya ɓoye wannan. Sosai ji tausayinta, wannan shine karo na farko da Sultan ya taɓa jin tausayin wata mace a zuciyarsa bayan mahaifiyarsa. Ko ƙannensa bai damu da su da sha'aninsu ba, da su da babu duk ɗaya ne a gurinsa. Da dare duk sun hallara dining amma ban da Hidaya da Yasmin. Sai da Afiya ta je kiransu, ai kuwa da gudu suka shigo falon daga ɗakin su. Yasmin kusa da Afiya ta zauna, Hidaya ma ta zagaya inda Mira ta zauna. Inda Mira yake ta zauna kusa da shi. Bata ƙara tunanin zama kusa da Sultan ba. Tunda ta je gurin bata ɗaga kai ta kalli kowa a gurin ba, bayan Yasmin da suke tsokanar juna idan sun haɗa ido. Sultan kallo ɗaya ya mata bai ƙara kallon ta ba. Salwa ce yi serving kowa a gurin kafin su bismillah su soma ci. Sultan ya ɗago ya dubi Hidaya sai kuma ya mai da kallonsa ga Yasmin yana faɗin, ke zo na mu ci abincin tare. Yasmin ta dube sa da mamaki ta ce, ni yaya? Ya ce yes. Ta tashi ɗauki plate ɗinta na abinci ta nufi gurinsa. Ture nasa ya gefe ya saka spoon nasu suka soma ci. Su Salwa kallon mamaki suke masa. Hidaya kuwa tunda ta ji muryarsa ta sha jinin jikinta saboda wani irin tsoronsa da take ji tun marin da ya mata. Ko kaɗan bata ɗago ta ci gaba da cin abincinta ba. Shi kuma ya yi hakan ne saboda jawo Hidaya ɗin a jikinsa. Ya yi tunanin ita ma za ta ce tunda ya ga yarinyar akwai surutun tsiya, sai ya ga saɓanin hakan. Yasmin kuwa sai jin daɗi take ta ce, Hidaya, look me and Yaya Sultan. Bata bari ta ƙarasa ba ta miƙe tana ture plate ɗin gabanta. Ta sauka daga dining ɗin sai hanyar ɗaki. Ke, ina za ki je? Har kin gama cin abincin ne? Ta jiyo tana kallon ta fuska a shagwaɓe. Ta ce, na ƙoshi mami, bana jin yunwa sosai. Ɗazu mun sha oat ko Yasmin? Ta faɗa tana kallon ta. Yasmin ta gyaɗa kai tana kallon mami cikin tabbatarwa. Afiya ta ce, it's okay. A je a sauya wannan kayan a saka na barci kafin na zo. Hidaya ta gyaɗa kai kawai ba tare da ta yi magana ba ta fice. Washe garin ranar suna gama shirin school suka nufi dining. Su huɗu ne kawai 'yan makaranta masu breakfast ɗin. Kowa ta gabansa yake ba tare da ya damu da ɗan uwansa ba saboda suna gab da makaranta ba su tashi da wuri ba. A gaggauce suka kammala lokaci ɗaya suka miƙe. Masu ɗaukar flask suka ɗauka, masu ɗaukar jaka suka ɗauka suka fice da sauri. Wadda Afiya ta fito tuni sun daɗe da ficewa, sai ta nufi kicin haɗawa Aiman breakfast. Ƙamshin turaren sa ya saka ta juyawa tana kallon ƙofar kicin ɗin. Yana tsaye cikin fararen kayan barci da na yi matuƙar yi masa kyau. Hannunsa na hagu a kan idonsa yana murzawa a hankali. Morning mami, ya faɗa a hankali in a cool voice. Ta ce, morning, an tashi lafiya? Not that well mami, ya faɗa yana ƙarasawa cikin kicin ɗin. Mariya mai aiki tana ganin sa ta soma gaida shi. Ba tare da ya amsa ba ya dube ta a yatsune kamar wanda ya ga kashi. Ya nuna mata hanyar ƙofa yana faɗin, will you excuse us? Ta zo wucewa ta gabansa ya watsa mata wani kallo da ya sa ta bi ta bayansa babu shiri jiki na rawa. Cike da damuwa ya rinƙa.
Ya riƙa duƙa hannayenta yana kallonta, ita ma shi take kallo. Mami, wannan tauraruwar na daina ganin ta kwata-kwata a mafarki yanzu. I feel bad. Kamar yadda na taso da ita tun ina ƙarami, haka nake son kasancewa da ita har mutuwata. Ta ce, to ni me kake so na yi ma yanzu? Ko zan je nema ma tauraruwar ne? Ya yi shiru bai san me zai ce ba. Da me kuwa za ta taimaka masa, tunda ba neman tauraruwar za ta je yi ba, ba kuma siyo masa ita za ta yi ba? Maganar Fu'ad ta faɗo masa a zuciya. Guy, ba komai kake so kake nema za ka ba da kuɗi a baka ba. Akwai abubuwa da yawa da kuɗin ko isarka ba zai iya siya ma ba. Kenan gaskiya ne da kuɗinsa ba zai samu tauraruwarsa ta dawo gare sa ba. Bayan wannan menene kuɗi ba zai siya ba? Ganin ya yi shiru ya zurma a cikin tunani, sai ta shafi gefen kumatunsa. Ta ce, wannan ba abin damuwa ba ne. Mafarkinta da kake da rashin yinsa a yanzu duk daga Allah ne, shi kuma kaɗai ya san me yake nufi da hakan. Ya murmushi iya leɓɓansa ba tare da ya yi magana ba, ya juya ya fice. Da gudu suka shigo cikin falon kamar koyaushe. Suna dariya suna faɗin, ni na riga, ni ce first. Suka soma jifa da kayansu nan tsakiyar falon. Amira da Salwa suka nufi ɗakin su. Uniform ɗin jikinsu suka cire, ya rage daga su sai pant. Yasmin ta riƙe ƙugunta tana faɗin, yau ba za a min wanka ba, bana so. Hidaya ta ce, idan mun je Islamiyya sai na faɗa baki wanka ba. Yasmin ta ce, ai an yi min da safe, yanzu kuma bana so. Ni kuma yau ba zan ci abinci ba, cewar Hidaya tana ƙoƙarin tashi. Me yasa ba kya jin yunwa ne? Hidaya ta gyaɗa kanta ba tare da ta yi magana ba. Yana shigowa gidan idanunsa a tsakiyar falon. Ko ina kace-kace da kaya, can school bag, can socks, can takalmi. Duk wani tarkacensu sun zube su a gurin. Idan na rumtse idona na buɗe ba ku kwashe kayan nan kuka dawo yanzu ba, duk sai na ji muku ciwo. Suka juyo suna kallon sa yana tsaye idanunsa a lumshe. Ko yaushe ya shigo ba su da labari. Jiki na rawa suka soma kwashe kayan, kai tsaye ɗakin Mariya suka je, suka zuba kayan suka dawo. Ya Sultan, mun gama, Yasmin ta faɗa tana kallon sa. Ya ce, daga yau idan na ƙara ganin kun dawo school kun shigo mana gida da gudu, sai kun yi tsallen kwaɗo na 3 hours a gidan nan. Kum ya shiru sakamakon buɗe idanunsa da ya sai akan ƙirjin Hidaya da babu riga a jikinta. Gabansa ya faɗi, ya ɗauke idanunsa da sauri ya hanyar ɗakinsa ba tare da ya dube su ba. Fi sabilillahi, yarinya da ƙirji kamar na maza a shafe har yayi wannan katoɓarar. Inna lillahi. Kowane kallo yarinya take masa a yanzu? Ya daki kansa, me ya hau kansa ne haka? Me yasa bai dawo cikin hayyacinsa ba a lokacin? Mami, Hidaya nono in sha. Ya tuna wannan kalma, tabbas ya ji ta kuma ya gani, da wani ne ya gaya masa hakan ba zai taɓa yarda ba. Ya ilahi, daɗin abin gobe zan bar ƙasar, amma na cuci kaina a wurin wannan yarinyar. Banda hauka me zan sha a nan gurin? Abin da ko tasowa bai so yi ba. Kenan har su mami kallonsa suke da wannan abin. Ya soma tattara duk abin da ya san zai buƙata yana haɗawa. Ko me ya tuna sai gabansa ya faɗi, ya tashi da sauri yana dubawa. Babu sa, babu alamarsa. Tabbas da ya samu sauƙi bai ga abin ba. Ya fita ɗakin da sauri, kai tsaye ɗakin Aiman ya nufa. Yana ganin sa ya kau da kansa gefe yana faɗin, wannan yaron ya sake dawowa again, ko da me ya zo yanzu? Daddy, zobe na ban gan shi ba. Aiman ya tsira masa ido kafin ya ce, ni ma ban gan shi ba. Ban taɓa lura baya hannunka ba. Ya ilahi, kamar ya rusa kuka saboda baƙin ciki. But why, Daddy? Wai ta za a kawo ni ba ku binciki komai a kaina ba? Aiman ya ce, ta lafiyarka za mu bi ko za mu tsaya neman dukiya ne? An zo da kai baka numfashi, ta ya kake tunanin wani zobe ko waya zai zo mana a lokacin? Sultan ya yi shiru, duk wani farin ciki da yake ji yau ya neme sa ya rasa dalilin wannan zoben. Me yasa komai ke sibilce masa a yanzu? Me yasa damuwa da baƙin ciki suke son zama abokansa a yanzu? Dama Najeriya ya tsani wannan ƙasar fiye da zaton mai karatu. Ƙasar da tun da ya taso ƙafa a cikin ta ƙaddarori da bala'i ke samunsa. Dalilin wannan ƙasar ya soma rashin tauraruwarsa. Ya yi abin da ba zai taɓa yafewa kansa ba. Laifin da har yau bai san hanyar da zai bi ya gyara kuskurensa ba. Ina ma zai ganta? Dalilin wannan ƙasar ya shiga halin da baya farin ciki da kasancewa a cikinsa. Zama da ƙananan yara har su san girmansa. Yau gashi ya rasa wannan abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwarsa duk a cikin wannan ƙasar. Ya juya fice kamar ya tashi sama saboda baƙin ciki. Babu abin da zai saka shi ƙara dawowa ƙasar a yanzu. Aiman ya bisa da kallo sanin babban rashin da Sultan ɗin ya yi na wannan zoben. Zobe da aka jima ana haɗa miliyoyin kuɗi kafin a yi masa shi, yau babu shi. Waye ya ɗauki wannan zoben, a ina kuma za su same sa? Duk bai sani ba a yanzu, amma tabbas yana da yaƙinin Sultan kawai ke da irin zoben a yanzu. Kasancewar sunansa da nasa aka rubuta a cikin zoben. Sam.
Gobe Sultan zai tafi, amma ban ƙara jin kata da wannan maganar ta raba aurensa da Hidaya ba. Auren da aka riga aka ƙulla su akan gaskiya ba za a raba shi ba. Idan biki ne kike mawa, zan ware kuɗi masu yawa ku yi shagalin da duk kuke so. Wani kallo ta masa tana tashi daga jikinsa. Me kake nufi? Ban fahimce ka ba. Ya ce abin da kunnuwan Gimbiya suka jiyo mata. Ni na rasa har yau dalilin da yasa kike son raba auren. Saboda ba su dace ba, rayuwarsu ba ɗaya ba. Hidaya tana da kirki, yarinya ce da ta san kanta, ta san rayuwa, tana ɗauka da ganin kowa da a matsayin nata, ba ta da rayuwa mai mugunta, tana da haƙuri da kau da kai akan komai, saɓanin Sultan, ka fi kowa sanin waye shi. Ya ce yauwa, kika sani ko sanadiyar ta ta canza maki yaro? Idan bai zauna da irin Hidaya ba, so kike ya zauna da mai hali irin nasa? Ta ce Sultan ba zai zauna da macen da ba ta da budurci ba. Ba za a ma yaro na auren dole ba, mace shi zai zaɓa wa kansa ya aura ko 'yar gidan waye a ƙasar nan, amma ba zan haɗa zuri'a da wacce har yau ba mu san asalinta ba. Aman ya ce wallahi kaf halinki Sultan ya ɗauka. Wannan aƙidar ta Sultan na ƙin ƙasarsa da ƙyamatar talaka a gurin ki ya same ta. Wannan ita ce tarbiyyar ke ikirarin kin bashi? Menene budurci? Menene a cikin budurci? Samun mace kamila na tsatsiya mai hankali shi yafi soyuwa akan auren ballagazar mace mai budurci. Baki buri yaronki ya yi aure a gidan mutunci sai gidan masu kuɗi? A kawo yarinyar da ba za ta girmama ki ba, ballantana ɗanki da take aure tana ganin ita ma ai 'yar mai kuɗin ce, tana da ikon yin komai, ba wanda ya isa ya hana ta. Ina ce Hidaya ba maza take bi ba, fyaɗe aka mata. Ko tana da laifi a cikin a wannan abin ne? Ki gaya min yanzu. Wannan hasashen ka ne Yarima. ‘Ya'yan masu kuɗi nawa aka aura aka zauna da su lafiya? Tell me, ni gidan talaka ka ɗauko ni ko kuma yaya Aliyu da ke auren ƙanwarka gidan talaka ya ɗauko Rumaisa? Baka da wata sauran kalma da zaka kare kanka da ita a yanzu. Ina ji yarjejeniya maka yi da kai kuma ka amince. Me yasa kake son mai da kanka cikin sahun masu alƙawari suna karyawa? Ya sauko daga saman gadon cikin fuskar rarrashi, sanin halin kayansa idan ta birkice ba wanda ya isa ya sako da ita. Oh Afiya, ya ce ki yarda da ni, zai raba wannan auren amma ba yanzu ba, sai Sultan ya dawo. Dalilin mutanen da suka san an ɗaura auren, wani kallo kike so su yi ma Sultan? Yaro ɗan shekara 20 kacal a duniya, ya san ya auri mace ya sake ta? Sultan zai rabu da Hidaya, I promise you, ko yana so ko baya so. Balle na san ba zai taɓa son ta ba ma, shi yasa ma shi ma 'yar gidan mai kuɗi zai aura, a kashe masa naira da daloli a shagalin bikin jikan sarki da tsohon shugaban ƙasa. Ba tare da ya bari ta yi magana ba, ya ja hannunta yana faɗin zo mu je mu yi wanka, jikina babu daɗi. Uwar gida sarautar mata, Gimbiya Shalele, Shalelan Aiman Mira. Washe garin ranar kaf mutanen gidan sun fito harabar gidan yin sallama da Sultan. Sai shagwaɓa yake ta zubawa kakannin nasa kamar kar ya je. Masu zuwa raka shi airport duk sun shiga motar amma ban da Hidaya. Tana tsaye abinta tana kallon wani gu daban. Hidaya, ki zo ki shiga mota za mu tafi. Yasmin ta faɗa da ƙarfi. Sauran ba su lura ba ta cikin motar ba sai yanzu. Sultan ya yi mamaki me yarinyar take nufi. Hidaya ta girgiza kanta ba tare da ta yi magana ba ta juya cikin gida. Bai san dalili ba amma bai ji daɗin hakan ba. Yana ji Mira na faɗin a ƙyale ta tunda babu dole ga zuwa rakiyar wanda bai san muhimmancinta ba. Ya san magana ya gaya masa sai bai damu ba. Ya ci gaba da abin da yake yi ba tare da ya ƙara bi ta kanta ba. Amin ya tsira mata idanu yana observing yanayinta. Hidaya, me zai kika zauna baki je airport mun raka yayi Sultan ba? Yasmin ta faɗa tana kallon ta. Hidaya ta ɗauke kanta gefe haɗe da tunzuro baki. Ba na son ina ganin sa ne. Yasmin ta ce ai yanzu ma ya tafiyarsa shikenan mun ji daɗi mu riƙa wasar mu. Hidaya ta kiɗa kai tana murmushi. Tun tafiyar Sultan sai ta zama wata irin sukuku babu kuzari, ta saba da Sultan matuƙar sabo kuwa. Idan ta tuna yadda suke wasa, suke cin abinci tare, kwanciya tare, guje-gujen da suke yi da kuma canzawar da ya mata na lokaci ɗaya, wanda tana ɗaukar hakan a matsayin fushi ne yake da ita mai tsanani tun lokacin da ta ture sa daga gado. Ya shiga ranta fiye da tunanin mai karatu. Yau sati ɗaya da tafiyarsa, amma har yau kewarsa bata sake ta ba. Wahala ta ragu, farin cikinta ya tsagaita. Walwala ta ragu, farin cikinta ya taƙaita. Wannan Hidaya ta yanzu ba waccan Hidayar da kuka sani mai surutu ba ce, mai kazar-kazar da son wasa, wadda da wuya ka ga fushi a kan fuskarta, saɓanin farin ciki. Wannan Hidayar ta zama ma'abociyar tunani da rashin walwala ko yaushe. Yaushe babbanta zai dawo ya ɗauke ta daga gidan nan gabaki ɗaya ta huta? Yaushe Baffa zai dawo ya zama abokin wasarta na ko da yaushe kamar daga farko, babu ƙyama da hantara, Babu fushi ko tsawa ko me za ta yi masa kuwa. Ta goge wasu hawaye da ke sintiri a kumatunta. Ta tuna wani lokaci sun fito za su je sukul, suna ƙoƙarin shiga mota. Sai ga Sultan shi ma ya zo shiga mota. Amira ta ce, "Yaya Sultan, ina za ka je? Sukul fa za mu je." Yasmin ta je ta riƙa hannunsa tana faɗin, "Ba za mu je da kai sukul ba. Kai ka yi girma, babu mai irin girman ka a can." Sultan ya fisge hannunsa ya nufi Hidaya yana faɗin, "Hidaya, wasa, wasa, wasa Hidaya." Ta ce, "Ni ba zan yi wasa yanzu ba, makaranta zan je. Kai ma ka je gida kai wasa, idan mun dawo za mu yi da Yasmin, kai ma sai mu yi da kai." Sultan ya girgiza kansa yana maƙe kafaɗa cikin rashin yarda, kamar yadda ya ga suna yi idan ba su son abu ko ba sa son yi. Suna haka sai ga Mira ya fito cikin shirinsa na zuwa asibiti. Kallon siyayyan da suka yi cirko-cirko har yanzu ba su je ba. Ya ce, "Lafiya, me kuke jira? Na direba naku?" Ya ce, "Gani yallaɓai, su nake jira har yanzu ranka shi daɗe." Hidaya ta yi carab ta ce, "Daddy, ba wai yaya Sultan ba ne, shi sai ya bi mu mun je school tare. Ai mun gaya masa ya zauna gida ya jira mu, kafin mu dawo za mu yi wasa da shi." Ta masu.